Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu ɗan yi wani jan hankali ne, ko kuma za mu ɗan yi wata 'yar sanarwa wacce ya kamata mu sanar da dukkan wasu waɗanda suke bibiyar mu a wannan channel mai suna Kasuwar YouTube. Wannan sanarwa kuma sanarwa ce mai matuƙar muhimmanci wacce inda kun ɗauke ta kuma kun yi amfani da ita, zai zama na cewa kun ji daɗin ta sosai. Wanda wannan sanarwa ba komai bace face misali akwai bidiyoyi da muke yi da yawa waɗanda suka shafi harkar YouTube, ko kuma in ce kusan zan ce muku kaso 90 ko kaso 95 na bidiyon da muke a wannan channel bidiyoyi ne waɗanda suka shafi harkar YouTube. To amma abin da yake bamu mamaki shine, ko kuma in ce abin da muka fahimta da mabiyan wannan channel shine, sautari idan muka yi bidiyo akan abin da ya shafi YouTube, akan wata matsala da ta shafi YouTube, kawai mutum idan ya kalli wannan bidiyon ko kuma ya kalli thumbnails din wannan bidiyon ya ga matsalar kamar bata shafe shi ba, ko kuma ba matsala ce wacce shi take damunsa ba, kawai ba zai kalli wannan bidiyon ba. To babban kuskuren da yake faruwa a nan shine, yayin da kake kallon wannan bidiyon, zaka iya zuwa na farko kai baka riga da ka kalli wannan bidiyon ba, baka san wannan matsalar ba. Daga ƙarshe zaka iya zuwa wannan matsalar ta same ka, kuma ka zo kake mana tambaya akan wannan matsalar, kuma bayan mun riga da mun yi bidiyo akan ta, saboda baka kalli wannan bidiyon ba. Saboda abin yana faruwa sosai, sai in ga na yi bidiyo, ban fi kwana 2 ko kwana 3 da yin bidiyo ba akan wata matsala da ta shafi YouTube, amma kuma sai na ga mutum ya biyo ni bayan wannan kwana 2 ko kwana 1 ma, wani ma a ranar na yi bidiyon, amma sai na ga ya biyo ni kuma yana min tambaya akan cewar wai ya zai abu kaza, ya zai abu kaza, ko kuma matsala kaza ta same shi, bayan kuma gashi mun riga da mun yi bidiyon, amma kuma shi ta yiwu ya ga wannan bidiyon ko kuma ya ga mun dora wannan bidiyon, amma kuma shi bai tsaya ya kalli bidiyon ba, saboda a tunaninsa ai wannan matsalar ba matsala ce wacce ta shafe shi ba. To abin da nake so ku gane a nan shine harkar YouTube tana da wani abu wanda kan ana buƙatar duk wanda zai harkar YouTube ya zama cewa yana da ilimi a kanta. Za ku ga ba wai iya mu kaɗai ba, za ku ga mu a nan Hausawa dai zai zama cewa kamar mu ne waɗanda muke bayani sosai akan YouTube, amma kuma idan ka shiga ɓangaren Turawa za ka ga channel sun fi 1000, ko kuma in ka shiga ɓangaren Indiyawa za ka ga channel ba iyakaci, ba su da iyaka waɗanda suke kawo abubuwa akan harkar YouTube. Saboda harkar YouTube ilimi ne wanda dole sai ka tsaya ka karance shi sosai, saboda idan baka tsaya ka karanci harkar YouTube sosai ba kace zaka yi ta, wallahi zaka sha wahala ne kuma finally suke karɓar ka. Saboda mu nan gaskiya mu muke ɗaukar harkar YouTube da wasa, saboda muna tuna ba ma tunanin a kuɗin da za mu ke samu a harkar YouTube. Harka ce wacce in dai ka gina ta, ka samu mabiya suna kallon ayyukanka, wallahi za ka yi mamakin abin da za ka ke samu. Amma mu nan har yanzu kawai mun ɗauke ta a matsayin harka wacce kawai za mu shigo mu ɗan yi ta, wanda kawai ba kowa ne ya ɗauke ta da muhimmanci kamar yadda irin Turawa haka ko Indiya suke ɗaukar ta da muhimmanci ba, saboda su sun san muhimmancin ta, sun san harka ce wacce kamfani guda ma suna iya buɗe channel kuma su dogara da wannan channel ɗin ita kaɗai. Wallahi kar kai mamaki, akwai kamfanonuwa da yawa waɗanda wannan channel ɗin da kuke gani kuke renawa, channel da kake gani ka kirkire ta da hannunka ko kuma ka biya wani kuɗi kaɗan an kirkirar maka ita, ita ce suka gina ta kuma ta riƙe kamfanin. Kawai ita ce take managing ɗin kamfanin, ita take kawo wa kamfanin kuɗi. Duk wasu ma'aikata da ake biyan su da kuɗin wannan channel ɗin ake biyan su. Wanda misali a mu ma nan Hausawa akwai irin waɗannan kamfanonuwa. Kamar misali idan ka ɗauki kamfanin harkar fim na irin su wannan Bakori TV, su Saira Movie, su wane ne, idan ka duba za ka ga me ya riƙe su, duka wannan channel ɗin ce ita kaɗai. Kuma akwai abubuwa, ko kuma in ce akwai kamfanonuwa da yawa waɗanda suke manya-manya a duniya waɗanda kuma da wannan channel ɗin suka ginu. To harkar YouTube tana da matuƙar muhimmanci wanda idan ka gina ta, ka tsaya ka natsa, abin da ake buƙata kawai ka samu shine ilimi a kanta. To mu kuma yanzu mun zo mun buɗe wannan channel ɗin muna koyar da abubuwa a kanta, amma kuma idan muka kawo bidiyo, gashi mutum ya ga bidiyon amma sai ya ki kalla. Ba wai mu bisa raɗin kanmu muke muku bayani akan cewar ku je ku kalla ko dan mu ƙaru da samun kuɗi daga gare ku, wallahi ba haka ba ne. Har ga Allah mu abin da yasa muke wannan sanarwar shine saboda ya zama na cewa kuna samun ilimi dangane da harkar, saboda kun ga ku dinga yawan zuwa kuna a tuturo mana tambayoyi akan harkar YouTube din, akan ya ake abu kaza, ya ake abu kaza. To mu ma wani lokacin abubuwan suna yi mana yawa. Bayan kuma mu sai mu ga mun yi bidiyo akai, a cikin bidiyon mun yi bayani akan abu, mun yi bayani duk hanyar da mutum zai biya gane wannan abun mun yi. To amma kuma finally abin da yake ba mu mamaki, sai mu ga an biyo mu da tambaya akan wannan abun. Abun yana ba mu mamaki sosai. To kuma finally ya muka fahimci cewar ashe idan mun ɗora bidiyo ne kuma ashe idan mun ɗora bidiyo ne za mutum idan ya kalli bidiyon ya ga kamar title ko a thumbnails na bidiyon ba kamar ba abu ne wanda ya shafe shi ba, kuma ba abu ne wanda yake matsalarsa a harkar YouTube ba. Ma'ana dai ba a kallon bidiyoyin har sai mutum matsalar ta shafe shi. Yanzu idan na yi bidiyo akan yadda zaka magance matsala kaza, duk wanda wannan matsalar ta shafe shi za ga a guje ya shiga ya kalli wannan bidiyon. Amma idan na yi bidiyo akan yadda zaka magance matsala kaza, to kuma sai ya zama da cewa mutum ya zo ya ga wannan bidiyon sai ya kalla ya ga to ai wannan matsalar ni ba da ita a YouTube, to kawai ba zai kalla ba.
Amma abin da ya kamata ka yi tunani a nan shine, idan yanzu baka da ita, to ba za ka iya shiga, tunda baka san me za ka yi ka shiga wannan matsalar ba. Shine matsalar. Saboda haka abin da muke so da ku shine, da Allah, duk lokacin da muka ɗora bidiyo wanda ya shafi matsala ko yadda za ka magance ta ko kuma yadda za ka yi wani abu ko wani sabon update a YouTube, ya kamata ka tsaya ka nutsu, saboda tayu kana ji da ka iya abu kaza, ka iya abu kaza, YouTube su yi updating su sauya wannan abun, wanda kuma idan suka sauya shi kaga baka san shi ba ko kuma baka san an sauya ba. Mu kuma mun zo mun yi bidiyo akai, mun yi bayani, baka tsaya ka kalla ba. Finally ka je ka kayi wannan abin, ka samu matsala a channel ɗinka, kuma mu za ka zo ka biyo mu da tambaya, wanda kuma mu kaga mun riga da mun yi bidiyo akai. Ta yiwu sai dai mu baka bidiyon ka zo ka kalla, amma kuma inda a ce ka riga da ka kalla, ba za ma ka zo ka biyo mu da tambaya ba, saboda wani lokacin idan tambayoyin suka yi yawa, mu ma muna ɗan shiga kamar irin busy haka, wanda za a ga mutum mun masa magana. Duk da mu dai mun san insha Allah muna iya bakin ƙoƙarin mu, duk wanda ya mana magana za mu masa reply, amma kuma idan abin yayi yawa ne zai zama na cewa wasu ayyukan namu, kaga mu an hana mu wasu ayyukan namu. In dai muka ce sai mun tsaya mun yi wa kowa da kowa, mun magance masa matsalarsa, akwai wanda zai maka tambayar da ba za ta yi maka bashi amsa ba, sai dai in kana da bidiyon ka bashi, in kuma baka da bidiyon ka ce masa ya haƙuri, za ka yi bidiyo a kai. Wanda kuma irin wannan din yana yin yawa, sai mu rasa wannan bidiyo ma ya kamata mu yi. Kuma finally kaga dai duk hakan dai me ya jawo shi? Rashin tsayawa idan mun ɗora bidiyon, in ka gani ka tsaya ka kalla ka fahimci abu. Wanda in dai kana harkar ai abu ne mai muhimmanci ka nemi ilimi a kanta, ba sai an ce ka nema ba. To wannan dai shine dai sanarwar da muke so mu yi a cikin wannan bidiyo, wanda insha Allah in dai kun bi wannan sanarwar ko kuma kun tsaya kun yi amfani da wannan abu da muka gaya muku, to abubuwa da yawa za su zo su da sauƙi. Zaka ga abubuwa da yawa ba sai ka zo kana tambayar mu muna gaya maka ba, wanda insha Allah kaga kai zaka samu a kanka sauƙi ta yadda ba sai ka zo kana ta tambaya ka ga ba a baka reply ba, ka ce ka jawo ko kuma ka ga kamar ba a maka daidai ba. Wanda mu ma kuma idan kuka yi hakan zai zama da cewa mun samu sauƙi, wanda za mu ke samun nutsuwa sosai, wacce za mu ke nemo abubuwa masu muhimmanci dangane da harkar YouTube din muna kawo muku, ta yadda kuma insha Allah za ku ƙaru, za ku ji daɗin sa. To mun gode, mun gode, mun gode, da fatan kun ji daɗin wannan bayani namu. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, to ka danna mana alamar subscribe, ga ta nan da jan rubutu, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.